Wannan ce matar da aka ce ta faɗi tana kuka tana ihu a gaban Ka'aba saboda wai bata ga Ka'aba ba. A halin yanzu kusan duk wanda yake social media ya ga wannan bidiyon, kuma kowa tambayar da yake ita ko laifin me za ta yi wa Allah ta ganin Ka'aba ta je Saudiya guda. Wasu ma waɗanda ba musulmai ba suna cewa suna ganin Ka'aba, barantana ita musulma takanas ta Kano ce bata gani ba. Magana ta gaskiya na sha jin labarai makamancin wannan. An taɓa bani labarin wata mata da aka ce wai ta je Saudiya bata Ka'aba ba. Da ta dawo gida sai ta gaya wani malami, ta ce masa ta je fa Saudiya amma ita bata samu damar ganin Ka'aba ba. Nan take malam ya tambaye ta, shin wani laifi kike yi wa Allah ke kuwa? Ta ce ita dai tana sallah, tana zakka, tana komai da komai, amma tana aiki a mutuwar wajen da ake kwantar da gawawwaki in sun mutu a asibiti. Kuma kasafai fisha haka wasu mutanen suna kawo mata abubuwa da layoyi da kuma magunguna ta saka a bakin gawawwaki kafin a fita da su daga mutuware. Wanda nan take malamin ne ya ce mata sabida wannan abubuwan da ke saka a bakin gawa shi sa ba za ta ga Ka'aba ba. To mu koma kan wannan bidiyon na sama, magana ta gaskiya dai har yanzu babu wani sahihin bayani da ya fito ya tabbatar da cewa wai bata Ka'aba ba shi sa take wannan ihu. Za ta iya yiwuwa irin shauƙi ne ya buge ta ganta a gaban Ka'aba. Za ta iya yiwuwa ma wani rashin lafiyar ne ya kama ta. Wasu ma na ganin cewa za ta iya yiwuwa aljanu ne suka kwaɗe ta, bana tunanin cewa aljani zai kwaɗa mutum a gaban Ka'aba dai. Amma dai babban abin tambaya a nan shine, shin me kuke tunanin ya samu wannan baiwa Allah a gaban Ka'aba? Allah ya sa mu dace.